Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. A baya mun yi magana akan margin, yadda kake son ruler ɗinka ya saita ma daidai yadda kake son rubutunka, bakinka ya fara fitowa. To, a yanzu za mu kula cewa idan wani lokaci muna aiki a feji, kamar yanzu wannan fejin inda muka gan shi, kun ga akan a tsaye yake fejin namu. Kamar idan a baya yadda muka magana akan print layout, idan muka duba print layout za mu ga fejin mu a tsaye yake haka. Shine daidai kamar irin na plain sheet wanda ake yin photocopy da shi. Na yanzu misali a ce kana son ka yi amfani da orientation, watan orientation yana nufin ya kake son fejin ka ya kasance, ko a tsaye ko a kwance. A kwancen nan shine yawanci ake amfani da su, ake yin kaman greeting card, wani lokacin ake yin kati na ɗaurin aure da shi. To amma bara mu ga yadda yake kasancewa. Yawwa, to yanzu anan zaka zaɓa wannan wanda yake a tsaye shine portrait, wanda yake a kwance kuma shi ake ce landscape. Yanzu misali kun ga landscape, idan muka koma print preview ɗinmu za mu ga, kun ga a kwance ke, ba tsaye yake kamar yadda asali yadda muka saba da wancan ba. To a haka ake canja orientation, watan yanayin pejinka yadda kake so, ko a tsaye ko a kwance. To amma wanda ake amfani da shi in kana so ka yi printing, wannan ma zai ma printing, amma wanda muka fi sani, wanda muke cewa plain sheet, shine portrait, watan a tsaye kenan. To karatunmu na gaba za mu ga yadda za mu yi amfani da wannan columns ɗin nan. Yawanci 'yan jarida sun fi amfani da wannan, insha Allah.